Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci. Allah da fadar so ke muku fatan alkhairi. A yau insha Allah mun yi nasarar binkito wani babban sirri a cikin application ɗinka na text message. Amma kafin mu bayyana maka, kai maza maza kai update ɗinsa. Idan kai update ɗinsa, sai ka dawo mu shiga cikin darasin tare da kai. To amma muna roƙon ku da Allah, wanda ya zama bako a cikin wannan channel ɗin ko kuma bidiyon ka na farko a wannan tashar tamu, ka daure ka dangwala mana alamar nan ta subscribe. Bayan ka dangwala mana subscribe, sai ka taba alamar ƙararrawa, yadda da zaran mun ɗora wani sabon bidiyo za a sanar da kai. Kada ku manta da like da kuma share. A yau insha Allah za mu nuna muku wani babban sirri da ke cikin application ɗinka na text message. A text message za ka ƙirƙiri group wanda za ku ringa yin chatting da kai da waɗanda ka saka a cikin group ɗin. Sannan kuma za ka iya tura bidiyo a fotuna, har voice recording za ka iya yi a ciki. Babban abin da muke so mu nuna muku a nan shine ciki za ka iya tura wa mutum location ɗin da kake domin ya zo ya same ka, ko da bai zo ya tura maka wani sako na cikin normal text message ba. Ta wannan application ɗin na, ko ce ta wannan location ɗin da ka tura masa, ta shi zai bibiya don ya zo gurin da kake ba tare da ya sha wata wahala ba. Iya wannan location ɗin kawai da ka tura masa shi zai dinga bi har ya zo gurin da kake. Don haka muke ta roƙonku da Allah ku ci gaba da bamu gudunmawa wajen kawo muku fina-finan da za su ƙayatar da ku, su kuma nishaɗantar da ku, su ilmantar da ku. Shi sa muke ta roƙonku ku yi mana subscribe, ku yi mana subscribe. Kada ku manta da like da share a sauran kafafen sada zumunta da kuke yi. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga cikin bidiyon. Kuma kar da ka manta da Allah, idan ka fara kallon wannan bidiyon, ka daure ka je ƙarshen sa, yadda za ka ga abubuwan da muka koya cikin sauƙi, yadda kai ma idan ka tashi za ka yi ba tare da ka yi kuskuren aiwatar da wani abu daga cikin ɓangaren bidiyon da muka nuna muku ba. Don haka mu shiga cikin.
A yan uwa, kamar yadda muke faɗa muku, yau darasin mai matuƙar ɗaukan hankali ne, don wani zai mamaki ce, a'a, to ya za a yi a ce za a yi chatting a cikin application ɗin message kawai? Ma'ana bayan message kawai ake turawa a ciki. Ai wani zai ga kawai ai ba zai yiwu ba. Kuma yaya za a yi a tura mutum location, wai ka je ka samu mutum ta mutum ya tura maka location ɗin da yake ta cikin message, ko kuma ya tura ma bidiyo da sauransu? A ana yi mana. Don haka in baka yarda ba, maza ka je ka yi updating ɗin application ɗin message ɗinka a Play Store, sannan ka dawo ka biyo mu a cikin wannan darasi, ko kuma ka kalle mu bayan mun yi sai ka jaraba kai ma. Yanzu kai tsaye bari mu shiga application ɗinmu na a message tukuna. Bari mu buɗe data mu. Yanzu mun buɗe data mu. Kai tsaye abin da za mu shiga, za mu yi start ɗin chat. Yanzu mun danna. Sai in bayani na farko, ga waje wanda aka rubuta, ko in ce za ka ga alamun kamar mutane guda biyu kuma an yi create group. So a nan gurin za ka iya ɗauko duk lambobin da kake buƙata a ciki, ka saka mutanen da kake buƙata a cikin group ɗin da za ka yi. So bayan ka yi wannan, ka ƙirƙiri group kenan. Duk wanda ka ga dama za ka yi chat da shi kuma zai gani, ko sako ko bidiyo ko hoto ko location, duka kowa da kowa zai iya ganin kowa a waɗanda ka saka a ciki, kuma za ku yi chatting, za ku yi hira da sauran abubuwa, har recording za ku yi. So ba tare da bata lokaci ba, abin da za mu je kai tsaye, sai mu ɗauki lambar da muke so mu ɗora, ma'ana mu tura wa location. Mu location ɗin za mu yi yanzu tukuna. Sai ka taɓa. Yanzu mu mun zaɓi wannan kai tsaye. Yanzu tun da mun zaɓa, ba wai kawai rubutu zami ba, a'a, ba rubutu zami ba. Kawai ga wani plus nan a gefe, zaka ga an yi wani alama kamar gallery ko kuma a kamera a gurin. To wannan na gefen gunda aka sa plus, shi zaka taba. Yanzu gashi mun taba. So abin da za mu duba, za ka ga tun daga nan za ka ga ga gift sat nan, ga love, ga yes, ga kiss nan da sauran abubuwa, hello da sauran dariya, ga su nan duka. So sai ka yi scrolling down, ka zo za ka ga wani guri gashi na an sa "Tap to give access to location". So nan gurin za mu taba.
Bayan mun taɓa nan gurin, gashi zai nuna mana allow. Na ji daɗi ma da ya bamu haka. Sai ka taɓa allow haka. Yanzu ka taɓa allow, sai ka zo ka kunna wannan gurin da aka sa use location ɗin nan. So bayan ka kunna, kawai sai ka koma baya. Ga wani arrow nan, ka danna. So mun koma baya. Yanzu gashi yana searching ɗin duka anguwannin da muke a ɓangaren da, ko in ce a garin da muke ma gaba ɗaya baki ɗaya. So yanzu ya gama yin searching komai da komai. Yanzu kai tsaye, a maimakon a ce a to ai na ga gurare da sauran duk anguwannin da ke garin, gashi ya zubo mana nan garin da nake kenan. Duka wani abu da aka dora a kai, gashi nan ya kawo mana. To kai tsaye sai mu je wajen SMS, ma'ana wajen tura sako kenan. In kuka duba nan sama, za ku ga ma sun ce "Send this location". So bari mu danna wannan SMS ɗin. In muka danna, za ku ga kai tsaye gashi nan. Yanzu gashi ya mun tura mai. So kun gani ya gama. To sai ka koma bayan ka tura yanzu wannan, sai ka taba kan location din haka. Gashi nan mun taba. To alhamdulillahi, gashi ya buɗo mana nan gurin. Ka gani, in na juya, gashi yanzu ina tsaye. Idan na juya, za ka ga shi kanshi wannan blue din abu nan din yana juyawa. Ka gani? So in ka ga dama ma za ka yi zooming. Ka gani, ka taba yanzu, ka gani wannan ga zooming nan, za ka gani. Ka gani, na taba zooming kenan, ma'ana za ka ga har mitar tsakanin mita da abunan din duk gashi nan yana nuna mun tsakanina da shi wanda na tura location din, tunda shi ma a garin da nake na tura masa. So in ka ga dama ma duk za ka yi zooming, gashi duka ya danganta ga yadda kake so. So abin da za mu yi na gaba, sai ka taba wannan direction ɗin nan. Gashi mun taba. To alhamdulillah, gashi mun taba. Again za ka kuma ganin wani abin nan din. Gashi dai na sake juya, za ka ga yana juya duk wani da yake dai a unguwar da duka dai a location din, za ka ga alamun cewa eh, lallai gashi nan dai ya nuno mana. So abin da za mu yi na gaba, sai mu taba start. Yanzu gashi mun taba start. Yanzu za ka ga ya ƙara matsowa kusa da ni, ya ƙara matsowa. To abin da za ka yi, za ka ga ga wani guri na a nan ƙasa a tsakiyar wayan naka, za ka ga an sa 8, za ka ga kuma an sa min. To sai ka taba kanshi haka. Yanzu ka taba kanshi, kaga ya jawo. To kai tsaye, maimakon ka yi sharing trip progress nan, to ba shi za ka yi ba, ba kuma searching za ka yi ba along route, to ba shi din da za ka yi ba, ba kuma direction ba. Abinda za ka yi, show satellite, show satellite. Kaga abin da za ka yi kenan, show satellite map. To abin da za mu yi kenan, sai ka kunna shi haka. Dan uwa, baka ga abin al'ajabi ba akan wannan? Yanzu idan ka duba, za ka ga duka abin da colour ɗin yadda garin yake haka ya nuna mun. Gashi yanayin yadda colour garin yake haka ya nuna mun, kamar yadda nake juya ɗazu. Yanzu ma gashi idan na juya, duk kusurwar da na juya, in ka duba da kyau za ka ga ga hanyoyi nan na garin. Duk wani abu da ya shafi garin za ka ga ga hanya nan, gashi nan, ka gani. In ma zooming za ka yi duka, ka gani, gani. Ko zooming ne, ko zooming za ka yi, za ka ga duk yana nuna maka komi da komi. Za ka gani duka abin da yake akwai zai nuna maka. Ka gani, ko jawowa zan yi, ka gani, ka gani, za ka gani, ka gani duk inda yake nan. Yanzu ina Bayelsa State ne, ma'ana a Bayelsa State din kuma za ka ga ina yankin a Brass Local Government, ma'ana muna gefen ruwa ne, ma'ana teku. Shi sa za ka ga duk kamar tsibiri ne gurin. Eh, tsibiri ne gurin za ka gani. To don haka wannan shine da muke faɗa muku. Kuma nan za ka ga duk ruwa ne na gaba ɗaya, za ka ga duk ruwa ne duka. Wannan jawowar da nake, za ka ga ruwa ne na, za ka gani, ka gani, ka gani. Nan shine garin duka gaba ɗaya da nake, ka gani. So wannan shine abin da muke faɗa muku.
Kuma muke sake nuna muku. So bayan ka yi wannan, a gani, bayan ka yi wannan duka komai da komai kenan, kaga ya nuna maka duk wannan abu. So sai ka koma baya idan kana da buƙata. So alhamdulillahi, so mun gama da wannan darasin, sai mu koma baya. Yanzu mun koma baya. Wannan kenan. Da Allah ɗan uwa, kada ka manta da subscribing ɗin nan, kuma like, share, san kafin sada zumunta da kake yi. Mun gode sosai da sosai. Amma yanzu zan gwada muku recording ɗin, tunda muna recording zai wuya yayi, amma dai zan gwada. In ma bai ba, to kai zaka iya gwadawa, tunda ba recording kake ba, kawai internet ka hau. Yanzu bari in gwada in gani, in ma zai yi zan gani, in ba zai ba zan gani. So ka gani, in ka duba za ka ga wani baƙin rubutu nan sun ce mun can't recording, cannot recording. So alhamdulillah, na ji daɗi da ya nuna mu hakan. So wannan da wannan nake cewa da Allah ku ci gaba da yi mana subscribe da like da share a sauran kafafen sada zumunta. Na gode, sai mu tara a wani darasi na gaba insha Allahu.